Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa wata sabuwa, dattijon da ya ce shi ne wanda ya gina kabarin Muhammadu Buhari ya fito ya ƙaryata kansa yanzu-yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku bayanin dattijon nan Muhammad Ali ana tsaka da rasuwar Muhammadu Buhari, inda wani ɗan jarida ya shirya da shi akan haƙa kabarin Muhammadu Buhari da suka yi. Duk mun kawo muku a baya, wanda daga baya muka sake kawo muku labarin Injiniya Yazid Abubakar da yake so a nemo masa dattijon nan da ya ce su ne suka gina kabarin Muhammadu Buhari, zai ba shi kyautar naira miliyan 1 da je ya ja jari. Duk rahoton za mu haɗe mu kawo muku gaba ɗaya. Ga kuma farkon abin da baban ya ce, wato Muhammad Alin, game da harkar kabarin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, inda ya ce su ne suka haƙa kabarin Muhammadu Buhari. Ga furucin nasa na farko da yi.
Za mu yi aiki a cikin gida. Muka zo muka haƙa rami a ciki. Muka gina uwa, muka gina ɗiya.
To ramin me kenan?
Kabari na Buhari, shugaban ƙasa.
Ko kuka gina ramin da za a rihe shi?
Eh.
To baba, ya wannan ginin rami, ka taɓa dama gina kabari?
Yau da duk wanda zuwa kawai ya iya gina kabari mana.
Ya wannan gina kabari ya kasance na tsohon shugaban ƙasa, ganin kai ka gina shi?
To kuma haka kaddara, haka Allah ya sa.
To baba, yanzu ya kaji da aka ce yau gashi kai aka kira ka gina wannan kabari?
To kuma kowa wanda abu yana kan kowa labai. Wata ran gina wanda kai ma za ka za a gina. Yawwa.
To wai yadda ka ji a ce kai ka gina kabarin tsohon shugaban ƙasa, ya kaji?
To ko ya zai ci kwa ba wani abu da aka ji. Lokaci ne ya yi yawa za a yi.
To biyan ka aka ko kyauta kai?
Eh, to sun ce za su biya mu ne.
Kamar kun ɗau tsawon wani lokaci kuna ginin?
Ko awa ɗaya ba, awa ɗaya da bakin ta baka awa ɗaya gina uwa ma gina ɗaya. Mutum ta je yayi da wani abu da ya faru. Sai dai wato Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah mai rahama.
Inda a nan kuma ku saurari bayanin Injiniya Yazid Abubakar da yake so a nemo masa Muhammadu Buhari domin ya masa kyautar naira miliyan 1 domin ya je ya ja jari. Inda wasu ke ganin bayan fitowar da baba ya yi, ya ce ba shi ne wanda ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari ba. Wataƙila ya je karɓar kuɗin ne aka yi ram da shi, ko kuma aka tilasta shi sai ya ƙaryata abin da ya ce. Ga kuma sanarwar da Injiniya Yazid Abubakar ɗin ya yi, ku saurara kafin rahoton namu na ƙarshe na fitowar baban da ya ce ba shi ne wanda ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari ba.
Wannan bawan Allah da na gani da shi ya gina wannan kabari na Muhammadu Buhari, na shugabanmu kuma jagoranmu. So wannan bawan Allah, ina so ita wannan kafa ta mai albarka ta koma ta nemo wannan bawan Allah. Shi da 'yan uwan shi guda biyu waɗanda na ga cewa su suka gina wannan kabarin, zan masu kyauta ta naira miliyan 1. Su biyu waɗanda suka taimaka mashi su ɗanshi kwata-kwata miliyan.
Wato miliyan, wato 250,000 kenan su biyu.
Su biyu, shi kuma ya sa ya anshi 500,000. Ina son Allah ya taimake mu ya kasance wannan 500,000 ya samu sana'a, ya kasance wannan sana'ar da izinin Allah ita ce za ta zama sala ya samu yadda zai riƙe kanshi, kamar yadda na samu labarin bawan Allah nan yana yin gadi a wani gida, to ya je ya samu sana'a ko da ta sai da icce ce a matsayin girma da na ga ya kama shi. Kuma in Allah da na san dai a garin Daura wannan 500,000 ta ishe shi ya dasa kanshi, ya ci abinci daga nan kafin lokacin da Allah zai yi. Sunana Injiniya Sirajo Yazid Abukur, ni ne Managing Director na Katsina State Roads Maintenance Agency, hukumar da ake kira Kasaroma.
To ga ka a kafar watsa labaran DW, me ke tafa da kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mai isar da ta'aziyya ta ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da al'ummar Najeriya da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da babana Malam Aminu Bello Masari akan babban rashi da muka yi na ƙasan nan ko na duniya baki ɗaya, na shi General Muhammadu Buhari, former president. Kuma wannan ta'aziyya tawa ina kai ta ga dukkan 'yan uwan shi da iyalan shi da sauran abokanai na wanda suke kusa da shi, kamar Honorable Fatuhu Muhammad Da Honorable Musa Haro da sauran duka 'yan uwa baki ɗaya da mutanen Daura waɗanda na sani kuma na yi mu'amala da su tun ina yaro, kasancewa ta na yi makarantar primary school a wannan gari.
To, ka je garin Daura yadda wannan gari ya cika kwari, me za ka iya cewa ganin irin yadda al'umma suka taru, kama daga tunda aka taho da gawar shi zuwa zana'ida zuwa zaman makoki?
Alhamdulillahi, na ji wani iri lokacin da na samu labarin wannan bawan Allah, Allah ya mashi rasuwa. Ya fara siyasa 2023 lokacin da ya tsaya takarar shugaban ƙasa, ni ma kuma a dalilin shi, a ƙarƙashin shi, ni ma na fito takara ta councilor a ward ɗita a daidai wannan lokacin, wanda kuma wannan soyayya da kishi a nashi wanda shine ya sa ni abin da ya sa na shiga siyasa tun ranar farko. Abu na biyu wanda ya bani al'ajabi shine a irin yadda na ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, yadda wannan mutuwa ta kai shi ga wani mataki na dole ka tausaya mashi, dole kuma wannan bawan Allah yadda ya yi hidima da al'umma, da yadda ya tara mutane, da yadda wajen jana'izan nan yadda yana kallon gawan mai girma shugaban ƙasa, yana kallon kabari, yana zubar da hawaye, ya yi sharkaf kamar ba gwamna ba. Wannan abu ya tada mana hankali, kuma a daidai wannan lokaci ina ƙara yaba ma mai girma gwamna yadda ya karɓi mutane da kuma yadda ya yi hidima da kuma yadda aka goya mashi baya, mutane suka yi halarci, mutanen jihar Katsina suka karɓi baƙi, aka yi wannan jana'iza lafiya, aka gama lafiya. Abu na uku shine wanda ya bani al'ajabi. A cikin rahotannin da kuka yi, na ga wani bawan Allah wanda ka yi fira da shi, wanda shine ya gina kabari na wannan bawan Allah wanda yake da baiwa, wanda mutum ne wanda Allah kaɗai ya san wane ne wannan bawan Allah, wanda ina kyautata tsammani yana cikin al'umma ko kuma mutane wanda Allah ya tsara guda huɗu a duniya. Ina tabbatar maku in Allah ya yarda Muhammadu Buhari yana cikin al'umma wanda ba za su ji kunya a duniya ba kuma ba za su ji kunya a lahira ba. Wannan bawan Allah da na gani ka fira da shi, wanda shi ya gina wannan kabari na Muhammadu Buhari, na shugabanmu kuma jagoranmu, abin alfaharinmu, na ga cewa ya kamata in yi amfani da wannan damai. Wannan bawan Allah, kamar yadda ka sani, mu muna cikin ƙungiya ta a daddasa al'umma ba a ciccira ba. So wannan bawan Allah, ina so ita wannan kafa ta mai albarka ta koma ta nemo wannan bawan Allah. Shi da 'yan uwan shi guda biyu waɗanda na ga cewa su suka gina wannan kabarin, zan masu kyauta ta naira miliyan 1. Su biyu waɗanda suka taimaka mashi su anshi kwata-kwata miliyan.
Wato miliyan, wato 250,000 kenan su biyu?
Su biyu, shi kuma ya sa ya anshi 500,000. Ina son Allah ya taimake mu ya kasance wannan 500,000 ya samu yadda zai riƙe kanshi, kamar yadda na samu labarin bawan Allah nan yana yin gadi a wani gida, to ya je ya samu sana'a ko da ta sai da icce ce a matsayin girma da na ga ya kama shi. Kuma in Allah ya yarda na san dai a garin Daura wannan 500,000 ta ishe shi ya dasa kanshi, ya ci abinci daga nan kafin lokacin da Allah zai yi.
To baya ga ka ce ko da za a nema a wannan kafa, babu wata namba da za ka iya badawa da ƙila ko saƙo a turo yadda za a tuntuɓi ka sai ka haɗa da wanda za a ba su kuɗin?
Na'am, alhamdulillahi akwai namba wadda in da za a rubuta 081 03 19 48 42. Idan aka kira wannan namban da izinin Allah, ko da ke ni directly a nemi wannan namban, amma zan ba ita wannan kafa wannan miliyan 1. Haƙƙin ku ne, ni ban san shi ba, a dalilin ku na gan shi. So ku yi amfani da wannan dama ku nemi wannan bawan Allah kuma ku hannanta wannan al'amarin a hannun shi. In akwai wani cost implication wanda zai biyo baya, da izinin Allah zan ɗauki nauyin shi.
Wanda bai wuce kara ya karya ba.
To amma wani zai mamakin yadda ka ɗungumi wannan maƙudan kuɗaɗe za ka ba da, me yasa ma karsashin haka?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, mu da wannan bawan Allah Janar Muhammadu Buhari soyayya ce wadda take tun salan-sala. Kamar yadda na gaya maka, ni na tashi a garin Daura, na yi primary school a garin Daura, kuma ina tare da al'umma shi. Kamar na gaya ma, mun tashi tare da su Fatu da su Musa Haro. Na san wannan bawan Allah yadda yake da kuma al'amuran yadda ya riƙe ƙasan nan da yadda yake son ya taimaki talaka. So alhamdulillah, kuma ga mai gidana wanda shi ma jagora ne, kowa tare ya san su, Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda akan Aminu Bello Masari da alaƙar shi da shugaban ƙasa kaɗai ta isa in yi wannan kyauta. Sannan ga mai gidana Malam Duka Umar Radda, kowa ya ga yadda rasuwar nan ta ratsa shi da kuma yadda ya karɓi al'umma da yadda ya hidima akan wannan lamari. So alhamdulillahi, ina dai fatan cewa in Allah yarda wannan al'amari, wannan saƙo zai isa ga wannan bawan Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Wassalamu alaikum wa.
To wannan kenan, inda a nan kuma za ku ji bayanin Muhammad Ali, wato dattijon da ya ce shi ne ya gina kabarin Muhammadu Buhari. Da yake magana akan ba shi ne wanda ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari ba, ƙarya ya yi. Sai dai wasu na cewa tilasta baban aka yi bayan Injiniya Yazid Abubakar ya fito ya ce yana neman baban don ya ba sa kyautar naira miliyan 1. Inda wasu ke cewa ai baban kyautar aka ba shi don ya fito ya misalta maganar tasa saboda talauci da yake cinsa, kuma ya aminta zai ƙaryata kan nasa. Wasu kuwa cewa suke yi barazana ce aka yi wa dattijon, ka ta je maganganu kala-kala a kai, ga kuma furucin dattijon da ya fito ya ƙaryata kan nasa, ku saurara.
Ni ne Muhammad Ali. A ni assalamu alaikum. Ni ne Muhammad Ali. A ni ɗan jarida zai tambaye ni. A ni gidan kabari ba ni ne ba. Kuma wanda abu ƙarya ce na ƙarya ta ƙarya ne. Da ya uwan shi maza da ya uwan shi mata ko da Allah ya haƙuri a yi.
Mana ƙarya kai?
Na eh, ƙarya ba gaskiya ba ne. Eh, ba ni gina ba.
Ba wani ne saka?
Ba ni ne ya sani ba.
To amma kai ka kira ɗan jarida ya hira da kai ko?
A'a, ni ban kira ɗan jarida ba. Ni ne Muhammad Ali. A ni assalamu alaikum. Ni ne Muhammad Ali. A ni ɗan jarida zai tambaye ni. A ni gidan kabari ba ni ne ba. Kuma wanda abu ƙarya ce na ƙarya ta ƙarya ne. Da ya uwan shi maza da ya uwan shi mata ko da Allah ya haƙuri a yi.
Mana ƙarya kai?
Na eh, ƙarya ba gaskiya ba ne. Eh, ba ni gina ba.
Ba wani ne saka?
Ba ni ne ya sani ba.
To amma kai ka kira ɗan jarida ya hira da kai ko?
A'a, ni ban kira ɗan jarida ba.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Allah ya sa mu wanye lafiya da wannan duniyar. Amma anya wannan dattijon kwa zai fito ya ce shi ne ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari bayan kuma ƙarya yake yi? Anya ba lauje cikin naɗi? Anya akwai gaskiya a ciki? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.